Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta wato ta ce za ta ɗauki ma'aikatan lafiya 70,000 kafin shekarar 2029. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni domin fara biyan tsoffin ma'aikata masu ƙaramin albashi kulawar lafiya kyauta da kuma ƙarin kuɗin fansho. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane a jihar Benue, yayin da ministoci biyu a ƙasar Ghana suka rasa ransu a hatsarin jirgin sama. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Laraba 12 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 6 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci da a fara gaggauta aiwatar da shirin bayar da kulawa da lafiya kyauta ga tsofaffin ma'aikata masu ƙaramin albashi da ke ƙarƙashin tsarin fansho na Constabulary Pension Scheme CPS. Shugaban ya bayyana wannan mataki a matsayin wani muhimmin ɓangare na kare mutuncin rayuwar masu ritaya da samar da kariya ga marasa galihu. Shugaba Tinubu ya kuma bayar da umarnin aiwatar da tsarin kuɗin fansho da kuma samar da mafi ƙarancin adadin fansho ga tsofaffin ma'aikatan da suka fi fuskantar ƙalubale domin su samu damar tallafawa rayuwarsu. Ya bayyana hakan ne bayan da ya karɓi bayanin aiki daga daraktan hukumar kula da fansho ta ƙasa PenCom, Mr. Omolola Oloworaran. Shugaban ƙasar ya kuma umarci hukumar ta magance matsalolin da suka dabaibaye batun fanshon 'yan sanda. Yana mai cewa jami'an tsaro da suka sadaukar da rayuwarsu domin kare ƙasa ya kamata su yi ritaya cikin ƙima da kwanciyar hankali. A jawabinta, daraktar ta bayyana wa shugaban ƙasar cewar ana shirin ɓullo da sabon tsarin da zai baiwa 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare damar bayar da gudunmawa cikin tsarin fansho ta hanyar kuɗin kashe wato ƙasashen waje. Shugaba Tinubu ya yaba da waɗannan sauye-sauye tare da jaddada aniyar gwamnatinsa na samar da kariya da walwala ga talakawan Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ɗauki ma'aikatan lafiya da suka kai 70,000 kafin nan da shekarar 2029 mai zuwa, domin ƙarfafawa tsarin kula da lafiyar al'umma da kuma sauƙaƙawa samun lafiya a yankuna daban-daban da isassun asibitoci. Daraktan hukumar raya asibitocin shaka-tafi na ƙasa, Dr. Muyi Aina ne ya bayyana haka a wani taro na nahiyar Afirka da aka gudanar a Abuja, wanda cibiyar Afirka CDC da UNICEF suka shirya domin tattauna batutuwan da suka shafi lafiyar al'umma da tsare-tsaren samar da ma'aikatan lafiya a matakin ƙasa da ƙasa. Dr. Aina ya bayyana cewar an tsara shirin ne domin samar da ma'aikacin lafiya wato domin samar da ma'aikatan lafiya ɗaya kowanne gida 250,000 domin a kai ga samun wadatacciyar hidima ga Najeriya, wato ga Najeriya sama da miliyan 160. Waɗannan ma'aikatan za su riƙa bayar da rigakafi da kuma wayar da kai tare da sa ido Kan yaɗuwar cutuka da kuma gina aminci da fahimta ga al'umma game da tsarin kula da lafiyarsu. Ya kuma ce shirin zai ba da horo da kayan aiki da kayan taimako na zamani domin tabbatar da ingantaccen aiki, inda yanzu haka jihohi takwas suka amince da tsarin, ciki har da Bauchi, Borno, Kaduna, Yobe da Zamfara. A nata ɓangaren, wakiliyar UNICEF a Najeriya, Mrs. Wafa Sa'id Abdullatif, ta jaddada goyon baya ga ƙungiyar ga tsarin kiwon lafiya na al'umma a matsayin hanya mafi wato mafi tasiri domin kaiwa ga mataki na ci gaba. Ta ce samun ƙarin jari daga cikin gida da waje zai taimaka wajen cimma burikan ƙungiyar Tarayyar Afirka na ɗaukar matakan wato ma'aikatan lafiya miliyan 2 kafin 2030. Haka kuma shugabannin Afirka CDC sun ce ma'aikatan lafiya na unguwanni su ne ginshiƙin samun kulawar lafiya ta kowa da kowa, kuma za su ci gaba da aiki tare da gwamnatocin ƙasashe domin tabbatar da cewar ba a bar wata al'umma a baya ba. Gwamnatin jihar Edo ta haramta ayyukan ƙungiyoyin direbobi da sufuri a faɗin jihar. Matakin hakan ya biyo bayan karɓar haraji da ake yi ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin ce dai ta gano cewar ana karɓar haraji da ya saɓa wa doka, wanda ya sa ta ɗauki matakin dakatar da ayyukansu. Ƙungiyoyin da aka haramta ayyukan nasu a jihar akwai ƙungiyar direbobi ta NURTW da kuma ma'aikatan sufuri wato ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta RTEAN. Sakataren gwamnatin jihar Umar Ekiolo shi ne ya sanar da umarnin gwamnatin a yau Laraba. A cewarsa, ƙungiyoyin ba su da iko na karɓar haraji a wajen direbobi ko masu talla da ma kowa a faɗin jihar. Sanarwar ta ce an kuma haramtawa ɓangarorin masu zaman kansu waɗanda a baya gwamnatin ta sahale musu karɓar haraji. Gwamnatin dai ta ce ayyukan da ake na karɓar haraji da wasu ƙungiyoyi ke yi na iya durƙusar da tattalin arziki a jihar. Sannan ta yi gargaɗi ga ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da su nisanta kansu daga karɓar kowane irin haraji. Haka kuma gwamnatin ta baiwa al'ummar shawara da su daina biyan haraji ga kowace ƙungiya ko ɗaiɗaikun mutane a faɗin jihar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Wannan kuma gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Jami'an tsaro a birnin tarayya Abuja sun kama mabarata sama da 200 tare da ababen hawa da suka kai 675. Aƙalla mabarata 273 aka kama, yayin da aka kama ababen hawan da suka kai 675 waɗanda suka karya doka a birnin na Abuja. An kama mabaratan da ababen hawan ne ƙarƙashin wani gangamin sharar Abuja mai taken Operation Sweep Abuja da aka fara ranar 7 ga watan Yuli da ya gabata. Kwamishinan 'yan sanda a birnin Abuja, Ajayo Adewale, shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a wajen taron kan sha'anin tsaro wanda ministan Abuja Nyesom Wike ya jagoranta jiya Talata. A cewarsa, mabarata 273 da aka kama, wasu daga ciki za a mayar da su zuwa jihohinsu. Haka kuma akwai wasu mutanen da aka samu da aikata laifi da masu alaƙa da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka. A gefe guda kuwa, ababen hawan da aka kama guda 675, wasu an same su da saka baƙin gilashi ba tare da izini ba, rashin cikakkun takardun mota da kuma masu rufe lambar mota. Sannan akwai masu haya da motocin da ba a amince su yi ba. Kwamishinan 'yan sandan ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da kakkaɓe mabaratan da kuma kama masu aikata laifi a birnin na Abuja. Mutane tara ake zargi sun rasa ransu yayin da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne wato suka kai hari a jihar Benue. Daga cikin waɗanda aka hallaka akwai jami'in ɗan sanda guda. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Agatu ta jihar. Maharan sun kai harin a Okutanobe da Okpokpolo da kuma Olegagbani da Ipele waɗanda suke iyaka da jihar Kogi. An fara kai harin a ranar Juma'a a garin Okutanobe, inda aka kashe mutane biyu, sai kuma sauran hare-haren da aka kai a ranakun Asabar da Litinin wanda aka hallaka mutane bakwai. Shugaban ƙaramar hukumar Agatu, Melvin Eje, ya tabbatar da kai hare-haren da aka yi cikin kwanaki 3, sannan ya yi Allah wadai da lamarin. Haka kuma ya buƙaci jami'an tsaro da su kai musu ɗauki ganin yadda ake samun hare-hare a yankin. Sannan ya ce lalacewar hanya ma na taka rawa domin ko jami'an tsaro ba sa iya zuwa a kan lokaci idan wani abu ya faru a yankin. Daga ƙetare kuwa, ministoci biyu a ƙasar Ghana ne suka rasa rayuwarsu a sakamakon hatsarin jirgin sama da ya ritsa da su a yau Laraba. Ministan tsaro da ministan muhalli na ƙasar sun mutu tare da wasu ma'aikatan jirgi uku da kuma wasu mutane biyar. Ibrahim Murtala Muhammad, ministan muhalli da kimiyya da fasaha a ƙasar, da Edward Omane Boamah sun rasu a hanyar. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta ce kashe su aka yi. A wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar, ta ce jirgin sojin sama na ƙasar mai saukar ungulu ya tashi ne da ƙarfe 9 na safiyar yau Laraba, inda ya nufi garin Obuasi da ke yankin arewa maso yammaci. Haka kuma a cikin waɗanda suka rasu akwai Alhaji Muniru Muhammad, wanda tsohon ministan noma ne sannan mataimakin mai sanya idanu kan sha'anin tsaron ƙasar. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta miƙa saƙon ta'aziyya yayin da aka bayar da umarnin sassauta tutocin ƙasar a ma'aikatu domin alhinin rashin da aka yi. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon Ummu Salama Murtala Muhammad da Amina Abdulrahman Hassan. Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu kwana lafiya.